أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu mai ba mu lokacin sa, shine Dr. Hussein Magaji. Dakta, muna maka barka da
Barka da.
To a wannan karan abin da za mu so mu ji daga likita kusan ci gaba abin da ya gabata ne kan abin da ya shafi a magungunan gargajiya da kuma abin da ya shafi magunguna na zamani ko mu ce na asibiti. To tambayar da muke da ita gare ka likita wannan karan shine, likitan da ya karatunsa ya kware akan abin da ya shafi likitanci na zamani a asibiti misali, ko kuma wanda ya karanci abin da ya shafi ɓangaren magunguna na zamani, akwai yiwuwar ya koma ya sake kwarewa akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya, kamar yadda aka bayyana mana a baya cewa su ma ana karatun su ne a jami'o'i a ƙasashen da suka ci gaba, ba kayan gado ba ne kamar yadda mu muka saba gani.
Na'am. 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 Na'am, haka ne.
To mutum yana iya yin karatu a wannan fanni din na zamani kuma ya koma ya yi abin da ya shafi na magungunan gargajiya haka, ko kuwa abin yake?
Na'am. Na'am. To jama'a, assalamu alaikum. Shi kama abin da ya shafi har abin da ya kira shi traditional medicine, wato abin da ya shafi magunguna na gargajiya, kamar da yawan muke yawan magana a ƙasashen da suka ci gaba.
Alaikum. Haka.
Wato abin da nan muke so masu sauraro su gane shine cewa in ana maganan maganin gargajiya, kada mutum ya tunanin cewa irin maganin gargajiyan da ya sani, wanda al'ummar mu misali an bar shi a hannun mutanen da yake muke yawan magana a bakin hanya, kawai mutum ya kafa ɗan rumfan shi yana sai da abubuwa, yana jika ya ba mutane sai sauransu.
Eh. Mm.
Ba muna magana yana yawo da shi a rana bai ma a yi bincike da sauransu, ba muna maganan wannan ba.
Ko kuma yana yawo da shi yana bin mutane, eh.
Wanda zaka samu cewa ko da a magani ne ya shafi na bature, zaka samu cewa akwai waɗanda su ma suke irin wannan.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Sai aka suna ɗaukan magani a kafaɗa, suna yawo da shi a cikin rana, a cikin menene, wanda yake magunguna ne wanda yake ma sun ma gama yawo da shi ma ya wuce ka'idan da ya kamata a sha, amma kuma suna sayan mu da mutane.
Mm. Eh. Subhanallah.
Amma duk mai sunan shi magani.
Magani.
Kaga da wancan wanda yake sai da magani na gargajiya ba bisa ka'ida ba, da wanda yake sai da magani na zamani ba bisa ka'ida ba, kaga duk abin da ya shafi lafiya da hanyar sa ɗaya.
Mm. Eh. Haka ne.
Babu wani dalilin da zaka zo ka ɗauki magani ka yawo a kafaɗa kana yawo da shi, kana zagayawa, ya sha rana, ya sha ruwa, menene ya buge shi, ya ƙare ma maganin da bai kamata a sha ba, kawai shi da mutum ya ce a bashi magani zai bashi.
Mhm. Mm. Mm.
Kaga duk amfanin sa ɗaya, duk abu ɗaya ne suke wannan.
Haka.
To ba muna magana akan wannan ba, muna magana akan sanin lafiya, kamar yadda mutum zai je
Mm. Mm.
ɗakin sai da magani, wurin sai da magani ya siya.
Mm.
To su ma akwai irin wannan.
Haka ne.
To a nan tunda muna magana cewa yiwuwan shin wanda ya karatun likita, misali likita ne ya gama karatun shi a matsayin shi na likita, sai har ya fara aikin shi na likitanci, to zai iya zuwa ya karatu ya ƙware akan magunguna ko na gargajiya?
Mm. Eh, haka ne. Mm. Abin da ya shafi na gargajiya.
Amsa a nan eh, akwai, ana yi, ana yin haka, amma a ƙasashen da suka ci gaba, ba irin ƙasashen mu ba.
To ana yin hakan. Haka ne.
Na'am, amsa a nan akwai, ana yi, amma kar mutum ko mai kallo ɗauki mu cewa irin ƙasan da ƙasashen mu da suke ko ƙasan da ya sani, lalle ƙasashen da suka ci gaba haka ne.
Mm. Mm.
Kamar da mu
Tunda mu babu shi ma ƙila a jami'o'in mu irin wannan.
na ba maki babu shi ba, mu san ko wasu ƙasashen da suka ba su akwai, amma dai akasarin ƙasashen mu babu shi abin da shafi maganin gargajiya.
Mm.
Saboda idan da zaka ce mun likita ya zo ya koma karatu abin da shafi likitancin abin da shafi na gargajiya, zai ce maka saboda ya za a yi,
A jami'a. Mm. Haka ne.
saboda wanda yake gani shi wannan da muke magana na farko akai, kamar wanda suke sai da magunguna akan tebur, wanda kawai sun zo sun ɗibo ne sun harhaɗa abin da sun jiƙa suna abin da yake ɗaukar su, to su yake kallo.
Mm.
Idan kuma ka kalli wannan
Daga ka faɗi ma na gargajiya, magungunan gargajiya, abin da zai zo masa kenan.
na wanda ka faɗi magungunan gargajiya, abin da zai zo mishi kenan.
Mm.
Ba yana maganan magungunan gargajiya wanda aka mai da su a ilimance ba, kamar yadda likitanci shi da yake yi a ilimance aka mai da shi, kamar magani da ake magana a ilimance aka mai da shi na zamani, to haka shi maganin gargajiya aka mai da shi.
Mm. Mm.
Haka likitan magani famasi da ya karanci likitanci, a da ya karanci likitancin shi na magani, shi ma zai iya komawa bayan ya gama ya kware ya karanci likitanci abin da ya shafi sanin magunguna na zamani.
Haka ne. Mm. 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 Haka ne. Mhm. Da abu ne mai yiwuwa.
Duk abu ne mai kuma ana yi, duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ana ɗauka.
Haka ne.
Wanda za ka samu na abin da ya shafi harkar lafiya, za ka samu cewa akwai mutane da yawa daban-daban wanda za ka samu su likitoci ne a ƙasashen su, sun zo suna ƙara ƙwarewansu a fannin likitanci, amma a ɓangaren magani na gargajiya.
Mm. Mhm.
Za ka samu mutum masani ne a ɓangaren magunguna, amma ya zo daga ƙasan shi, ya zo ƙasa haka nan, ya zo yana karatu ne a ɓangaren da ya shafi magani na gargajiya.
Mm. To. Haka ne.
Saboda menene? An mai da shi na zamani, an zamanantar da shi.
Mhm.
Wata an yi bincike akan shi. Ba ina nufi an canza sauyan ba ne kamar yadda muke magana, kamar yadda mutane suke ɗauka.
Eh.
Ba ina magana cewa wancan sauyan da mutanen mu suke amfani da shi ba ne, sassaƙe da sauransu ba ne.
Eh. Da sassaƙe da sauransu.
Ba ni ina magana cewa shi ɗin ba ne bai da kyau, ba sassaƙen ba ne ke magana bai da kyau.
Eh.
A'a, yanda ba a yi bincike akan shi cewa wannan sassaƙen an yi bincike akai yana ba da lafiya ko bai bayarwa ba, yana cutarwa ko bai cutarwa ba, ba a kai shi ɗakin gwaji ba.
Mm. Haka.
Wannan kuma ba laifin shi mai siyarwa ba ne, kamar da nake yawan faɗi, ba laifin mai siyarwa ba ne na kan hanya ba ne, laifin masananmu ne, ma'aikatan lafiya, laifin masananmu ne akai.
Mm. Ma'aikatan lafiya kenan.
Saboda idan mutum ya zo ya kawo abu, bincike ne, sai ya ce yana maganin kaza, sai ku ɗauka sai a je a bincike.
Mm. Haka. Haka.
Wanda za ka samu cewa kamar a abin da ya shafi lafiya, abin da ake ce ma research, ko da a makarantu ne, a jami'o'i, ɗalibin lafiya ko ɗalibi na ilimi ta ɓangare yana bincike, ana sa shi a je bincike, sai a bashi topic, wato wani ɓangare akan me zaka je ka bincike.
Mm. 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 Haka.
Misali sai je ce zai je bincike ne misali akan magani na sauro kawai.
Mm.
Idan ya je zai gama je wannan binciken, idan ya je duk abin da ya je binciken shi a matsayin na ɗalibi masani, to idan ya zo wannan binciken zai kawo, so wannan binciken zai amfani da shi,
Haka. Mm. Haka ne. To.
sai a gano cewa ya gano cewa fa in aka yi amfani da kaza zai ba da kaza, zai amfani. To a lokacin da shi ya gano din, to za kuma a zo na masana su ƙara zama akan shi, sai a fara bincike akai.
Eh. Haka ne. Mm.
Idan aka yi binciken, aka yi binciken, aka yi, aka gama, za a gano cewa wannan abin da ya yi haka ne.
Haka ne.
To amma kuma a lokacin su masanan za su ƙara wasu abubuwa, saboda ilimi ne, faɗi ne, an zurfa bincike.
Mm.
Ba maki lokacin da ya binciko shi ya gano ga dai yanda ma abin yake.
Haka ne.
To amma kuma akwai kuma za su iya gyara shi a mai da shi wasu abu kuma, sai zama da cewa binciken da ya yi ne ya samar da wannan abu.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Abu ne sai na kawo maganar sauro.
Eh.
Da yawan ƙasashen muna fama da malaria, abu ne shafi sauro.
Malaria. Eh.
Kuma idan ka zo ƙasashen suka ce kamar irin ƙasashe haka, ba su san wannan ciwon ba.
Gaskiya.
Ba na ce ka babu sauro ba ne, akwai sauro, amma babu malaria.
Eh. Amma ba su san gaskiya.
To ya ake zama babu malaria? Za ka ga sauro zai yi kuka, ya yi guda, ya komai,
Mm. Mm. Amma ya cizo ƙila.
har ya cizo, amma kuma babu malaria.
Haka ne.
Suna da masana sun yi bincike, akwai sauran kuma amma akwai cutar malaria.
Eh. Mm.
To ya za a yi su kashe ita cutar? Bincike ne.
Ko da ba a iya kashe sauron gaba ɗaya.
Ko da ba a kashe sauran gaba ɗaya ba, amma to a kashe cutar mana.
Haka ne.
So idan misali wasu za su yi bincike sai a gano za a iya kashe malaria, to menene masananmu suke su kuma?
Mm. Mm.
A nan abin da ke so in fitar cewa kaga masanansu ne suka yi bincike suka gano za a iya kashe shi wannan ciwo ɗin malaria ɗin, sai aka samar da maganin.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Ciwo na malaria. Mm. Haka ne.
Akwai sauran amma babu malaria.
Mm.
To menene zai hana su masanan mu, tunda mu muna da sauran kuma da malaria, so ai ma ai bincike mana me ke haifar da malaria, ba sauran ba ne da kwa da ruwa mara kyau da sauransu.
Gaskiya. Eh. Mm.
To ai bincike a gano sai a kashe
Mm. A kawar da shi. Mm. A kawar da duk wannan abubuwan.
duk wannan cutan ta sauran. Kaga masu binciken ba su bincike ba. To kar ka ce kuma a nan cewa ai babu sauran, babu maganin kashe masauro malaria.
Mm. Mm. Mm.
Misali wanda bai sani ba yanzu ba zai ba bai sani ba, amma akwai ilimi ne, bincike ne a samar da shi.
Amma mutum zai yarda cewa wasu ƙasashen babu ita.
Wata ƙasashen babu ita, amma ka yadda kai a ƙasanka akwai sauro akwai malaria, amma a wasu ƙasashen akwai sauro babu malaria.
Mm. Gaskiya ne.
Masanan su, masana lafiyar su, ma'aikatan su bincike sun yi bincike sun gano za su iya kashewa kuma sun yi amfani da shi ya kashe musu.
Mm.
Saboda haka babu ita kwata-kwata. Idan mara lafiya ya zo ba za su taɓa mishi bincike ba, za ka taɓa je an je an yi gwaji an ce a bincike abin da ya shafi malaria ba, saboda su ba su santa ba, saboda a tsarin su ma na lafiya babu malaria.
Mm. Mm.
Saboda wannan muna magana ne akan abin da yake faruwa. Za ka samu mutanen mu wanda suke zo irin ƙasashen mu na wanda yake akwai irin wannan ciwon, za ka sun zo da ciwon su na malaria, amma babu maganin malaria,
Lallai kam. Ƙwarai da gaske. Ba ma likitocin da suka santa.
babu abin da ya shafi malaria. In ka ce musu babu, saboda haka duk maganin za a ɗora ka akai ba ma sa maka binciken malaria. Saboda haka da yawa za ka samu mutanen mu sukan taho da maganin malaria su ne su zo su yi amfani da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
To menene yasa idan mutum wanda ya daɗe a nan, wanda ya daɗe a irin ƙasashe haka, idan ya koma ƙasashen mu zai iya kamuwa da malaria saboda ya koma inda akwai sauran.
Mm. Mm.
To me yanzu masu bincike ba su
Ba sauron ba ma, akwai inda ya kuma inda akwai cutar kawai.
inda akwai cutan. So na'am, yawa na'am.
Tunda inda yake akwai sauro ɗin amma babu cutar ɗin.
To yanzu kaga masu binciken ne ba su bincike ba,
Mm.
ko ku menene ya kawo wannan? Kaga a nan menene ba a yi bincike ba ne akan shi balle a hana. So haka maganin gargajiyan yake.
To.
Ba ana magana kawai magana abin da ana magana nan, ana magana abin da ya shafi lafiya ne kuma ilimi.
Mm.
Ba zai yi kawai misali saboda haka nan sai ka zo ka ce magani kaza bai da amfani kwata-kwata ba.
Mm.
Za ka ba mutum ana magana ne akan abin da ya shafi bincike na ilimi na lafiya.
Haka ne.
Shin bincike kai ka gano babu? Masana ne suka zauna gaba ɗaya na ƙasa, na ƙasan naka, Suka gano, suka ce wannan abin an yi bincike, an gwaji ɗakin bincike, an yi bincike, bai da amfani.
Haka ne. Mm. Mm.
Idan masana ne, hukumar lafiya da masana suka bincika suka ce wannan maganin bai da amfani a jikin mutum, shikenan, an gama.
Eh.
Amma kar ka yi bincike, kar ka faɗi maganar da babu hujja a kai, sannan kuma wani ya zo ya ɗauki wannan abin ya bincike a kan shi, sannan kuma a samar da wani abubuwa.
Haka ne. Mm. Hujja akan. Mm. Mm.
So kaga a nan su masananmu, masana lafiyarmu, wannan ko da shi ina yawan faɗi, su ne suka gaza a wurin bincike a harkar lafiya na gano amfanin magani na gargajiya.
Mm. Gaskiya. Haka ne, haka ne.
Saboda da yawan abun idan ka zo sai ka, kamar abin da sa nake wannan magana, zaka je an ce likita ne shi, kamar yadda na yi maka wannan magana, likita ne shi na feɗe mutum ko likitan magani ne, amma sai ka je an ce maka ya zo abin da ake ce ma ƙwarewa akan abin da shafi maganin gargajiya.
Mm. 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 Mm.
Akwai yan ƙasashe da dama ga sunan za ga abin da suke karanta kenan, sun zo kuma suna ƙwarewa akan wannan abubuwan ne.
Haka ne. Mm.
Abin da za ka gane cewa mu kuma abin da muke da shi ne. So amma me yasa mu wasu suke amfani da shi, mu kuma ba mu amfani da shi?
Eh. Mm. Mm.
Me muke ɗauka? Baya da kyau. Bincike aka yi aka gano, amma wasu a wurin sun yi bincike kuma suna amfani da shi.
Haka ne.
Kai da ka baro ƙasan ku a matsayin ka Allah an ba kana kuna da wani abu, sai ka ɗauke shi abu ne mara kyau, sai ka zo kake ganin kuma gashi a harkar lafiya ake amfani da shi, abu ne mai kyau.
Sun gano yana da kyau. Mm. Mm. Mm.
So kaga nan ka duba abin guda biyu.
Eh.
Laifin wane ne? Laifin masana ne na ilimin na zamani da ba su yi bincike akan su masu maganin gargajiyan ba.
Haka ne.
Na ce duk abin da masu maganin gargajiya suka kawo daidai ba ne.
Mm. Mm.
Akwai abin da yake bai da amfani a cikin dan adam, yana cutar da dan adam, kuma suna bayarwa yana sa. Amma me yasa mutanen mu suke tafiya akan maganin gargajiya?
Mm.
Saboda idan suka sha wani maganin yana masa amfani.
Mm. Haka ne. Har yanzu an kasa rabuwa da shi.
Har yanzu an kasa rabuwa da shi.
Mm.
Saboda idan ka zo ka ce duk magungunan ba su da amfani, amma kuma shi mara lafiyan ya je ya sha, ya yi mishi amfani a jiki.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To ya zaka yi da shi kuma wannan abubuwan?
Haka ne.
To kaga ya kamata kai ne kai bincike, sai ka gano wanne ne mara kyau, wanne ne mara kyau. A lokacin da aka yi bincike, ita hukumar lafiya ta yi bincike, masana suka yi bincike akai, sai su fitar da maganin gargajiya kaza akwai mai kyau, kaza yana cutarwa, wannan bai da la'abin nan.
Mm. Mm. Mm.
So a lokaci guda akwai bangarori masana, kamar yadda muka yi magana, likitoci ne su wanda suka san maganin gargajiya a zamanance, za su iya wayar da mutane kai, za su iya duba mutane akan wannan ɓangaren wanda su masana ne akai.
Haka ne. Haka. Haka. Mm.
Sannan kuma akwai likitoci na magunguna wanda su kuma likitoci ne na magunguna masu ba da maganin gargajiya, amma likitoci ne na zamani wanda ke a zamanance.
Mm. Mm.
Kaga za su iya wayar da kan mutane, su rinka ba da mutane abin da ya kamata mutum ya sha.
Mm.
Kaga ba a ban mutum wanda yake bai yi karatun ba, bai san shi ba, ba a je an yi gwaji a ɗakin gwadawa ba, bai cutarwa, bai haifar da wannan abin ba, ya zo yana ba mutane haka nan ba, wanda yake shine yake haifar da ciwon.
Eh. Shikenan.
Za ka samu cewa an je an jiƙa mutum wani abu wanda bai kamata ya sha ba, ya je ya sha a matsayin wannan, sai dai a ɗauka kawo shi asibiti, an je an bashi abin ya zama mishi guba.
Mm. Subhanallah.
So kaga a nan hukumar masu kula da lafiya ba su kula da lafiyar mutane ba, saboda an samu wasu mutane suna ba da wani magani wanda yake ba a daidai ba.
Gaskiya.
Ya kamata a yi bincike a gano wannan maganin yana da illa ko bai da illa, ko guba ne, wani guba ne, amma mutane suna tafiya akan shi da yawa.
Mm. Magani ne ko guba ne? Eh. Mm.
Sakamakon me?
Haka.
Sakamakon ba a bashi muhimmanci ba.
Mm.
A nan za ga asibiti, mutum ya je asibiti an duba, zai je zai sha maganin gargajiya, zai je wurin likita ne, likitan me magani na gargajiya kuma zai sha, a bashi da rubutu da prescription da komai da komai.
Maganin gargajiya. Mm.
Menene yasa? An ilmantar da abin, ba an kori mutane ba ne an ce ku daina amfani da maganin gargajiya ba.
Haka ne.
A an mai da shi ne zamun menene na zamani da ɗakin gwaje-gwaje da komai da komai.
Mm. Haka.
So
Mutum yana da zaɓi, imma ya je na zamani, imma ya je na gargajiya.
na gargajiya.
Mm.
So da yawa mutum zai ga ya baro ƙasan shi yana ganin cewa maganin gargajiya ƙauyanci ne ko wani abu, sai ya zo inda yake ganin ya ƙware, an gama ci gaban, sai ya ga abin da ya baro ana amfani da shi.
Mm.
Me yasa?
Ci gaba ne kawai.
Ci gaba ne. Bincike a lafiya mun yi wannan saboda muna da abin da suke da amfani. So kaga a wannan abubuwan shine muke kawo shi ne sa na kawo maka da sauro.
Gaskiya. Mm. Haka ne.
Har gobe kullum ana magana maganin sauro, zazzaɓin cizon sauro, zazzaɓin kaza.
Mm. Mm. Sai dai a ta turo magungunan maganin sauro ɗin, amma maganin cuta ita babu ita.
Sai dai a ta turo magunguna. Babu. Bayan za ka ji ma ana zo ana maka magana wai maganin ciwon, babu shi. Wannan abubuwan masanan lafiyar da sauransu sun yi, bai zama hanyar samun kuɗin wasu ba, bai zama kuma ka san akwai abin da ke so da yawa nan akan abin da shafi lafiya, zaka samu irin matsalolin da ake faruwa da shi, rashin lafiya na irin wannan, kamar an ɗauke shi hanya ne na kamfe ko kuma hanyar samun kuɗi, wanda ke ba wai ana ƙoƙari a raba al'umma da wani cutan ba ne.
Mm. Haka. Eh.
Kullum zaka samu cewa an yi shekara da shekaru ana magana akan zazzaɓin cizon sauro.
Mm. Amma saboda an kau da shi, wasu hanyar samun kuɗinsu ta kauce. Sai a bashi gaba.
Amma ba wai ka zo ka ce mun kuma babu maganin zazzaɓin ba ne, saboda na faɗa wannan na magana ne akan wanda Mutane su kalla su sani cewa akwai sauro amma babu zazzaɓi, babu malaria.
A yawan ƙasashen da suka ci gaba.
A ƙasashen da suka ci gaba akwai sauran amma babu malaria. Sauro zai guda kamar yadda masu tallan magani suke cewa ya ciji ango, duk zai gudan ya gama zagaye ka har ya cije ka, amma ba za ka samu wannan cutan ba.
Mm.
Saboda haka wanda ya zo da ciwon malaria ba su da maganin, babu maganin.
Haka.
Saboda su sun kashe wannan malaria. So idan mutanenmu, masananmu na lafiya, masana abin da ya shafi wannan abun, su yi bincike a aro ya aka yi mutanen nan suka samu nasu.
Mm. Mm. Haka. Mm.
So masananmu ma mai bincike akai, sai ya zama da cewa mun raba al'ummanmu da wannan cuta kawai ta me?
Mm. Malaria.
Ta malaria. So amma ba a yi ba. A nan kaga abu gazawa ne na masana akan abin da ya shafi lafiya.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa nake cewa to gazawa ne akan abin da ya shafi maganin gargajiya, saboda da yawan mutane suka sha wani maganin gargajiya zaka san ya musu amfani.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
To ya zaka yi da mutumin da ya sha magani a mai amfani? Wani ya sha maganin asibiti na zamani bai mai amfani a jiki ba.
Mm. Mm. Kuma ba kawai malaria ba, da cututtuka da dama.
Da cututtuka daban-daban.
Haka ne.
So kaga ana ya kamata su mutanenmu ko kuma gwamnatinmu su rinka su mai da shi abin da ya shafi maganin gargajiya ya zama da cewa an ba mutane dama sun je sun yi karatu.
Mm. Mm.
Idan a tura su ƙasashe, a samu da wasu ƙasashe ko masana su je su koyi wannan abin da shafi likitancin na gargajiya, sanin magunguna na gargajiya, saboda su zo su taimaka ma al'ummarmu a raba mutane da shan wannan guban da suke sha wanda ke ba magani ba ne.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. Mm.
Ana shema da mutane a matsayin magani, a ce maganin gargajiya ɗaya yana magani 10 shi kaɗai.
Mm. Shi kaɗai.
In ka jiƙa shi zai maka magani kaza, in ka jiƙa shi wani irin magani ne wani
Magani ɗaya cututtuka 10.
cututtuka 10, kaga ta irinsu ne.
Mm.
So amma menene in ka lura me yasa su masu wannan abin suka samu dama?
Eh.
Saboda masana lafiyan sun yi saka, ba su koma sun wayar da mutane kai akan wani abin ba.
Sun yi sakaci da aiki. Mm. Haka ne.
Sai a je a ɗauke mai amfanin, sai a gaya mutane to wannan bai da amfani, amma ga wanda yake da amfani.
Mm. Haka ne.
Idan kana sha'an kai shan maganin gargajiya ne, ka tafi akwai ɗakin magani, ɗakin shan magani wanda ke likitan magani ne yake yi, yake sayarwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi likita zai rubuto maka ga irin maganin da ya kamata ka sha na gargajiya.
Haka ne. Haka ne.
Shi kuma zaka je wurin likitan sai da magani, zaka ba shi takarda ya ga sanin likita zai baka daidai abin da ya kamata ka sha kuma zai maka amfani.
Mm. Mm. Mafi yawa ma irin wannan ƙasashe za ka ga a waje guda suke. A rubuta sai ka zo naka ya haɗa maka magunguna.
Ya haɗa maka magunguna. Ga likita na ya duba ka.
Wannan dai yana komawa ga gwamnati ne gaba ɗaya.
Na'am, da gwamnati da sakaci na gwamnati da kuma sakaci wanda yake su ma suna iya buɗe mutane na ƙashin kansu.
Sakaci. Eh.
Za ga mutane suna buɗe asibitoci, amma ai har yanzu ba za ka ji a irin ƙasar ma an ce an buɗe asibiti ko wurin sai da wurin shan magani na gargajiya ba wanda yake da likita ne masani ba, ko kuma in ce maka saboda babu likitocin wanda suka shafi zamani, ko kuma babu masana a zamanance wanda suka karatun likitancin sanin magani na gargajiya.
Mm. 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 Mm.
Ya zama da cewa an buɗe wannan wurin mutane za su rinƙa sha.
Haka ne. Mm.
Kaga za su rabu da wancan shan wancan guban da suke.
Gaskiya ne. Inda suka cigaba za ka ga magungunan gargajiyan ne amma an yi su kamar tablet, kamar ƙwayoyi.
Kamar ƙwayoyi
Amma na gargajiya ne.
na gargajiya ne.
An duddunƙula su mutum ya haɗiye.
To kaga zaɓi yana daga wurin mutum.
Mm. Gaskiya.
Kamar yadda sayan magani za ga an yi maganin bature kamfani kala kala ne. Maganin ciwon kai ba ƙwaya ɗaya ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Maganin ciwon ido ba ƙwaya ɗaya ba ne. Maganin ciwon kunni ba ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk wani ciwo na jiki za ga ba kalan kamfani ɗaya ke shi ba.
Mm. Mm.
Kamfaninnika ne da yawa.
Gaskiya ne.
Shi mara lafiya ko kuma ma'aikatan lafiya ko kuma asibiti shi yake zaɓa ya yanka amfani da magani kala kaza.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Idan ka je wannan asibitin maganin misali kaza ne, maganin ciwon ciki ne, amma za ga suna sai da kaza ne, sun rubuta maka sha magani kaza.
Mm.
Wani kuma zai rubuta maka sha magani kaza, amma duk mai sunan shi maganin ciwon ciki.
Mm. Ko wanne ka ɗauka maganin ciwo.
Kowanne ka ɗauka maganin ciwon ciki ne, kowanne kamfanin shi daban.
Mm.
So haka maganin gargajiyan yake. Sai zamana akwai zaɓi, akwai maganin ciwon ciki na gargajiya.
Mm. Eh.
Sai a rubuta, sai ka rubuta idan mutum yana so ya je sha sai ya je ya sha. Amma a ilimance a zamanance an yi gwaji kamar da aka gwada na bature aka gano shi cewa yana da amfani, shi ma an yi wannan binciken an gano shi.
Mm. Mm.
To ƙasashen da suka gaba suna da irin wannan, amma mu ƙasashen mu babu.
Gashi muna da albarkar itatuwan da duk abin da ake buƙata.
Muna da sosai, muna da albarkan itatuwan da masana itatuwan da wannan abubuwan,
Amma ba a inganta da abu.
amma ba inganta shi ba.
Haka ne.
To kaga wannan me ya faru?
Shi ya kawo abin da ake ciki.
Kaga shi ya kawo wannan abubuwan.
Haka ne.
Shi idan mutum ya ɗauka ya siyar, ya zo yana sayarwa, shi yana neman kuɗi ne.
Mm.
Saboda haka mai neman kuɗi kamar da muke magana a mai sai da magani wanda yake na asibiti, maganin zamani, amma bai bi ka'ida ba.
Mm. Mm. Mm.
Yana sai da maganin da ya gama amfani, idan mara lafiya ya sha cutar da shi zai.
Mm.
Haka yake da wancan
Na gargajiya.
na gargajiya. Saboda wani maganin ya gama amfani, amma saboda ba bi ka'idan sai da shi ba, an bar shi kuma ana sai da shi.
Ko an jiƙa shi ya wuce kwanakin da ya kamata.
Ya jiƙa shi kawai ya wuce kwanakin da ya kamata. To haka shi ma za ga ɗakin sai da magunguna ne, wani maganin ya wuce watannin da ya kamata a sha shi. Ya wuce, idan ma mara lafiya ya sha Zai haifar mishi da ciwo ne, lalura ne.
Baya ga ƙurar da take jikinsa ƙila.
Komai da komai. Haka kuma za a je a sai mishi, da ya je ya sha sai ka ji ya kamu. Me ya samu sauƙi sai ya samu akasin haka. To haka shi ma wancan ya je ya jika wani itatuwa ya ba mara lafiya.
Mm.
Ba abin da ya kamata ya sha ba ne ya sha. Me ya samu sauƙi sai ya samu wannan. Kaga menene a wannan? Duk abu ɗaya ne, saboda ba abu ka'ida ba.
Gaskiya.
Idan da an yi binciken an hana, idan da za a bi ka'idar likitan magani kamar yadda muke magana a wurin sai da magunguna, likitan magani shi ke da dama sai da magani.
Mm.
Wanda ba likitan magani ba bai kamata ya sai da magani ba.
Haka ne.
Saboda zai duba ka, ka kawo rubutu, zai ga magani ya kamata ka sha, ba shi ya kamata ka sha ba, nauyin shi da sauran abubuwa.
Mm. Haka ne. Haka ne.
So kaga wannan abubuwan shi yake rage me kula da lafiyar mara lafiya, inganta lafiyar mara lafiya.
Mm.
Ba wai abin mutane suna shan abin da yake cutar da su ba.
Mm. Haka ne.
Wanda yake kuma an sani, ko ita hukuma a gwamnatance wanda ya shafi harkar lafiya sun sani ana samun wannan matsalolin. So amma a yi maganin su,
Mm. Amma an bar shi haka.
amma an bar shi haka a nan mutane. Za ka samu da yawan lafiyar da mutane, rashin lafiyar da mutane suke samu sakamakon wannan sakacin ne da ake.
Mm.
Ko an aje kayan aikin asibiti, an je an duba mara lafiya, sai ka an ce ya je ya sai magani a waje.
Mm. Mm, mhm.
Zai je sai ba maganin da ya kamata ya siya ba.
Mhm.
Amma an yi asibiti sai aka zuba magani a cikin asibitin, wanda asibitin gwamnati ne kamar da muke magana, ita gwamnati ta yi asibiti sai ta buɗe wurin sai da magani a cikin asibitin.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Duk ciwon da take maganin shi a asibitin, to akwai maganin a cikin asibiti. Ba za ka je ma ka gani ba akwai maganin.
Haka.
So haka ba za ka je waje ka je ba.
Ba za a tafi nema ba.
So idan ka siya, misali mutum ya sai na kura na wata ɗaya ne, amma inda yake zaune tsakanin shi da asibitin akwai nisa, za a rubuta mashi da wannan rubutun.
Mm.
Idan ya ƙare ba dole sai ya ƙara dawowa asibitin ba, sai ya je wurin sai da magani.
Mm.
So idan suka su tambaye shi ya ce a bashi magani kaza, za su ce na takarda daga wurin likita, shi ne ma zai bayar.
Mm.
Za su duba su gani likita ya wancan asibitin an bashi magani lokaci kaza ne, kuma zai duba kwanan watan da aka sa.
Mm.
Shin daga ran da aka bashi maganin zuwa rana ita yau ya gama shan wannan maganin?
Haka.
To sannan sai ya duba, sannan sai ya siya mashi da daidai lokacin da ya kamata ya sha. Dama shi likitan ya rubuta zai sha kaza, so misali zai sha so uku ne na wata uku ne, sai na wata ɗaya sai ya ƙare.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
Kaga zai je da wannan takardar ya nuna a wurin likitan magani, sai ya duba gani ga abin da likita ya rubuta mashi.
Mm. Sai ya sake bashi.
Amma da zai tafi kuma ma iya adadin da likita ya rubuta mashi na wata uku ne ya gama sha na wata uku.
Mm.
So idan ya je ba shi wani likitan maganin ba zai siyar mashi ba, zai ce ai ya gama sha. Amma idan ya ce ai yana so ya kasha, zai ce ya koma wurin likita ya duba shi.
Haka ne. Ya sake rubuta.
Sai likita ya ƙara rubuta shi, ya ƙara duba shi. In ma misali yana ce bai ji daɗi ba ne a jikin shi saboda maganin ya gama, amma kuma sai ya ƙara kuma likitan ya rubuta mashi, sannan ya ƙara zuwa su bashi maganin.
Mm.
Amma haka a wuraren mu ba haka ba ne, saboda an buɗe wurin sai da maganin saboda neman kuɗi ne.
Haka. Mm.
Idan mutum ya ɗauko takardan, in zai sai dozin 10 ne zai siya. Shi mai sayarwan ko abin da yake so ya ciniki ya samu riba.
Mm. Haka.
Ba a'a mai mara lafiyan ya kamata ya sha ko bai kamata ya sha ba. Kaga wannan sakaci ne.
Mm.
Idan da duk asibitocinmu zai zama cewa an samar da irin wannan da magungunan ingantattu wanda an samar da su, to za ka samu cewa idan mara lafiya ya tafi, wanda za ka samu cewa ma ita gwamnati tana ya fi sauƙi.
Haka. Mm. Mm. Eh. Haka ne.
Maganin da za ka sai a cikin asibiti ya fi sauƙi a kan waje.
Eh, ƙwarai da gaske.
To shi mara lafiya idan ya zo an duba shi, likita ya duba shi, likita ya rubuta ga maganin da zai sha, ga ƙa'idar da ya kamata da ya sha, to zai tafi cikin asibiti ne ya siya, ba za ma abu ya je waje ya siya ba.
Mm. Mm.
Kaga shi a nan idan ya siya, shi likitan maganin zai mishi bayani, ya ƙara mai bayani, za ka sha kaza ne, za ka yi kaza ne da sauransu. Bayan likita ya mai bayani, ya ƙara rubuta mishi, ya mishi bayani. Kuma kaga an sai mishi da magungunan ne ingantattu wanda asibitin ta yadda da a sha.
Mm. Wasu magunguna ma zaka ga kyauta ake ba da su.
Kaga duk asibiti ta ba mutum, to ba a bashi ya je waje ya siya ba.
Mm. Haka ne.
So kaga duk a wannan abubuwan kashe shi ne ke kawo wannan matsalolin.
Mm.
Da shi na gargajiya zai koma ya wannan karatun. So idan ya karatun zai iya wannan ya zama likitan gargajiya da sauransu
Haka ne. Komawa ya zama likitan gargajiya ko kuma likitan magani na gargajiya.
na gargajiya, wanda ke ba za a samu yawan saɓani ba, ba za a rinka samun yawan matsalolin da muke faruwa da su ba.
Haka ne. Mm.
Wanda za ka samu cewa duk yawan matsalolin mu ya ta'allaka ne a irin wannan abubuwa, rashin kula, rashin kiyayewa
Mm, gaskiya ne. Mm, gaskiya. Mm. Da taɓarɓarewar al'amura.
da taɓarɓarewar al'amura.
Haka ne.
Wanda yake za ga harkar lafiya ne, kamar misali mu ko da ma'aikatan lafiya ne, ba wai suna za ga wasu ba wai suna ɗaukar misali sun buɗe wurin lafiya saboda su rinka ba mutane ingantaccen lafiya ba ne.
Mm, neman kuɗi.
Kawai za ga kamar asibiti wasu masu zaman kansu, kamar da muke magana, za ka samu cewa shi mara lafiyan kawai da ya zo an zo an duba shi ɗin ne, ba wai an ba shi maganin da ya kamata a ba shi ba ne.
Mm.
Ya sha ɗin ma bai mishi amfani ba. To amma idan likita ne daga ko likitan magani ya duba mishi, zai je ya ba shi wannan abubuwa. So kaga amfanin likita ya je ya karatun, wanda likita ne wanda ya zama likita sai ya je ya karatun akan da ya shafi gargajiya.
Haka ne. Eh. Mm.
Likitan magani ne wanda ya yi kamar yadda kai tambayan, shi ma sai ya je karatu akan Maganin gargajiya.
Mm. Mm.
So a lokaci guda idan mutum da ya zo mara lafiya ne, ko da irin wannan gargajiya, shi zai duba shi, saboda shi likita ne, likita ne ya riga wannan, kuma gashi likitan maganin gargajiya, kaga zai duba shi.
Gargajiya.
Haka shi kuma likitan magani ne, la magani ne na batu da kuma maganin gargajiya, kaga ya ƙara ilimi biyu.
Mm. Haka ne.
To wanda kuma duk a ciki zai iya bada wannan magungunan.
Haka.
To kaga da za a samu masananmu ko likitocinmu ko likitocin masu na magunguna za su je suna irin wannan a ƙasashen da suke da irin wannan ilimin, suke koyar da ilimin, kaga zai za mu samu ci gaba a irin ƙasashen mu. Za ga an ragu wasu ciwon watan, za ga samu rashin sake ne wurin kulawa, rashin bincike sosai wurin kula da su marasa lafiya, wurin bincike akan laluran rashin lafiya, wanda za ka samu cewa kamar da ake magana akwai abin za ka da an ce ciwon daji, sai ka da an ce mutane suna da wannan a irin ƙasashen mu, suna da irin wannan suna ciwurukan, kuma akwai yadda, belief, me zan kira shi, irin kaman yadda da, a'a, ba yadda ba, irin amanna da maganin gargajiya, wanda za ka san cewa sun yi wani irin kaman camfi.
Ciwuruka haka. Yadda da ƙaddara. To, eh.
Na'am, kaman camfi.
Haka.
Wani belief kaman camfi, za ka ga mutane suna cewa ai maganin ma bai san allura, ai maganin ma kafin bai san irin wannan abubuwan. To wani bincike aka yi ya bayar cewa maganin bai san allura?
Aka tabbatar da wannan.
Idan akwai likitan gargajiya wanda shi likita ne abin da sha maganin gargajiya, kaga idan ya zo shi wannan masani, wannan wanda yake shi yana da wannan fahimta, yana da wannan yaddan da ya yi, to magani bai san magani, amma wannan likita ne ko kuma masani ne na maganin gargajiya, kaga zai gaya mishi ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da kuma ya ga daga na gargajiya ne, kaga ya yarda da me, da wannan likitan.
Haka ne. Haka ne. Haka.
Saboda wani idan yanzu ba ka ce mishi ai ya je ce ai maganin bai san allura, bincike aka yi aka ce bai san allura,
Eh. Haka ne. Kawai dai.
kawai shi abin da ya ɗauka. Kuma abin da ya sa da yawan zaka lura, ka san cewa idan suna saka magungunan, za kuma maganin yana masa amfani.
Mm. Haka ne.
Akwai cutar da yake bayarwa a jikin nan, a jikinsu, amma kuma za ga ya kashe musu ciwon.
Eh. Eh. Haka ne.
Sai su ce ai in sun je asibitin maganin an sa mushi wai bai warkewa.
Mm.
Likita ne ya faɗa musu? Camfi ne kamar yadda suka yi. Kamar yadda nake maka gana, mutane muna fama da wasu abubuwa, za ka ji akwai irin wannan camfe-camfen, an yi ma mutum aiki a asibiti ba inda ya kamata ba, sai a ce kaddara ne, dama Allah ya sa lokacin shi yayi.
Eh. Haka ne.
Kaga wannan tsarin aikin lafiya babu shi. To haka kuma magungunan shi ma akwai irin wannan camfin.
Gaskiya. Haka ne.
To amma idan za a samu likitan ya karanci wannan abubuwan, za ga an rage wannan abubuwan, an ƙara wayar da mutane kai akan abin da shafi shi wannan na wannan gargajiya.
Mm. Haka ne. Haka ne. To likita, za mu je hutu insha Allah.
To insha Allah.
Muna godiya sosai bisa wannan bayanin.
Na'am.
Masu kallon mu, za mu je hutu sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.